Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na uku. Tana shirin juya ta koma sai ga motar Bobo. Ai kuwa kafin Usman ya ankare da gudu ta buɗe marfin motar. Ganin haka Bobo ya tsaya ta shige tana faɗin, "Let's get the hell out of here. Ina tsoron Allah, ina tsoron wancan ɗan Boko Haram ɗin." Jin kalmar Boko Haram jiki na rawa Bobo ya figi mota yana mai tayar da ƙura. Faɗi yake, "How? Ya aka kika san ɗan Boko Haram ne?" Ƙara yadda Bobo ya figi mota ne sanya su Isa da Jauro fitowa a guje suna faɗin, "Su waye nan?" A tare. Ina sai sawun motar Bobo kawai suka gani. Yanda shi kanshi Usman ɗin yake tsaye kamar mutum mutumi. Jauro ya ce, "Yo kai ɗan cirani, kana nan tsaye ashe? Me ke faruwa ne?" Isa ya ƙara da, "Wace mota ce ta tashi a guje yanzu? Su waye?" Maimakon ya ba su amsa sai ya juya abinsa ya ciki. Suna tafi bayansa suka koma ciki. Ɗaki ya wuce wasa ba tare da ya tanka musu ba. Isa da Jauro suka tsaya jugum-jugum suna duban juna. Jauro ne ya gyara tsayuwa ce, "Ina Isa? Ni fa Allah ina ganin ban yarda da wancan ɗan ciranin ba. Ga fa ƙarar tashin mota da muka ji. Muka tashi muka ga gidan a buɗe, kuma gashi mun tarar da shi a waje tsaye kamar gunki. Anya kuwa Isa?" Isa wanda kamar Jauro ya shiga ransa, ya ɗan yi ta maza ya dake. Yana mai yatsa na fuska ce, "Anya kuwa me? Anya kuwa lafiyayyen mutum ne?" Jauro ya faɗi cike da damuwa. "Ka gan shi da wata rashin lafiya ne?" Cewar Isa cikin dakiya. Dan ya san inda Jauro ya dosa. Jauro na mai girgiza kai sake cewa, "Ka san abin da nake nufi, Isa. Don kuwa na san kai ma zuciyarka ta yi rawa akan lamarin Usman. Na raba ka Jauro, na raba ka. Kar ka manta malam ya karanta da mu akan zato. Ya ce zato zunubi ne ko da kuwa ya kasance gaskiya. Ni kaga tafiya ta kwanto karnukan nan. Da bacci bai ɗauke mu ba ai da hakan bata faru ba." Isa ya tafi yana mita. Amma cikin ransa tunanin da Jauro yake shi ma ɗin shine ya adabi zuciyarsa. Usman kuwa can lambu ya shige inda ya saba raba dare. Wata ‘yar dogo kujera ta huta ya samu ya kwance, idanunsa na kan sararin samaniya. Kamannin Zainab ke masa gizo, haka kuma kansa ya daɗa kullewa akan lamarinta. Shin ita wannan ‘yar malam ɗin ina take zuwa da tsohon daren nan? Shin mahaifiyarta ta san da fitar tata? Shin wannan da ya ɗauke ta a bakar mota mai baƙin gilashi wane ne shi? Tambayoyin da yake cikin kansa kenan, wanda ya ƙagu ya samu amsar su. Ita kuwa Zainab tunda suka tafi Bobo ki tambaya ta taya aka yi ta san mutumin nan ɗan Boko Haram ne. Wane ne shi? Sai da ta nutsi sannan ta iya amsa masa da ɗaya daga cikin ɗaliban daɗi ne. Kuma yana mana gadi. Haka kawai jini na bai haɗu da shi ba wallahi. Kaga jiya ma shi ya kama ni, gashi yau ma an kuma. Allah dai ya toshe bakinsa. Wa ya ce miki ɗan Boko Haram ne? Bobo ya sake tambaya cike da damuwa. Ha! Are you even listening? Zainab ta faɗi cike da tsiwa. Bata gushe ba ta ƙara da, dallawa zai yarda ɗan Boko Haram ya zauna a gidansu. Na ce da kai ɗalibin daɗi ne. To zi, ke ce na jikin kira shi da ɗan Boko Haram. Saboda yana min kama da su ne. Ba wai ina nufin shi ɗin ba ne. Ko da yake, it's possible shi ɗin ne, tunda ba wani ƙwaƙƙwaran bincike aka yi ba. Ta faɗi tana ɗan kallon Bobo wanda yake ta haɗa zufa. Dariya ce ta ƙwace mata, ta ce, "Sai shegen tsoro, da Allah wasa nake ma." Bobo na goge zufa da hankaci yake faɗin, "Ai mutanen nan abin tsoro ne, Allah dai ya mana tsari da su. Mugu bai da kamazi." Cikin faɗuwar gaba yayin da kamannin Usman suka bayyana a zuciyarta, ya fito mata saka kamannin mugu. Tana mai saurin kawar da tunanin ta ce, "Amin, Allah ya min tsari da shi." Wafa? Ɗan Boko Haram mana, mai gadin gidanmu, ta faɗi kai tsaye. Kika ce ba ɗan Boko Haram ba ne? Bobo ya sake tambaya cike da damuwa. Ah! Bobo, don't spoil my mood, ta faɗi cikin tsawa. Hannu ya ɗaga tare da faɗin, "Allah ya baki haƙuri zi mama." Ba Allah ya bani haƙuri ba, you better take me to a nice club. I got you. Kafin nan, bari na baki sauti mai daɗi. Cewar Bobo yayin da ya kunna waƙa yana mai ƙure ƙarar. Ranar kulab ya yi ma Zainab daɗi. Ta haɗu da sabon saurayi wanda tare suka cashe a daren ranar har ta shagala da lokaci. Don kuwa dai ba ita ta ankara ba sai da 6 ta wuce. A kiɗa mata azazzali Bobo wanda ta janyo shi tsakiyar ƙedare suna cashewa. Sabon saurayin da ya kira kansa da Mike ne ya nuna dacewar ya aje ta a gida. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya Bobo ba. Amma Zainab ta hana. Ta dai ce ya bari sa yi magana daga baya. Haka suka yi sallama, Bobo na mita ta katse masa shagali, suka ɗauki hanyar gida. Dab da za su shiga unguwar ya kalle ta ce, "Babe, kin katse min runs wallahi." Ta ja tsaki ba tare da ta tanka masa ba. Gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Shikenan yau kan asirinta ya tonu. Dan da take zuwa club bata taɓa kaiwa haka a waje ba. Har a idar da sallah asuba bata koma gida ba.
Shin me za ta ce Ammi idan har ta shiga ɗakin ta don ta tada ta sallar asuba ta gabata ɗakin? Ya ma za ta shiga gidan gari ya waye haka babu damar ta haura? Kuma ta san Isa da Jauro ba lalle ne sun buɗe gate ɗin ba, in dai ba ɗan Boko Haram ɗin nan ne ya kwana inda ta bar shi tsaye ba. Wanda ko jikinta kunne ne, ta san ba abu ne mai yiwuwa ba. Ƙila ma ya riga ya faɗa Ammi fitarta. Tsiga jikinta ta tashi yayin da gabanta ya wata mummuna faɗuwa. A zahiri kuma faɗi take, ya ilahi. Kai Zina, ashe kin iya ambaton Allah? Cewar Bobo cike da zolaya. Harara ta watsa masa tare da faɗin, daɗina da kai Bobo rashin sanin ciwon kai. Baka ganin halin da nake ciki ne wai? Dariya yake yayin da ya samu waje ya faka. Suna hango gidan malam ya ce, "Come on, stop panicking. Kwantar da hankalinki babe. Calm down. Ki fita ki je gate ɗin gidanku. Idan buɗe yake ki shigewar ki kai tsaye. Ba ki bin masu gadin gidanku bashin bayani. Idan a rufe yake ki buga masa su buɗe miki. Gidan ubanki ne. Idan mamsi ta ganki ki faɗa mata exercise kika fita. Shikenan." Nyanyan yanyan yan. Ni na rasa yanda aka yi nake mu'amala da kai Bobo. Duk ran da na fita da kai sai ka jawo min matsala. Tana gama faɗin hakan ta fice a fusace tare da buga masa murfin motar. Zuciyarta na bugu a kowane taku da ta yi, ta shiga kiran waya Halitta. Ta yi ringin ta gama ba a ɗaga ba. Hannu na rawa ta kira Falmat, ita ma ɗin ba ta ɗaga ba. Isa ta yi gate ɗin ta ɗan tura sai ta ji shi a rufe. Sai da ta ɗan yi jim sannan ta yi ƙarfin halin bugawa. Har ta fitar da ran za a buɗe gate ɗin tana shirin juyawa, sai ta ga an buɗe ɗan hujin da aka yi a jikin gate ɗin domin ganin na waje. Idanunta ta tsinta cikin nasa, ta ta tsinci kanta cikin mummunar faɗuwar gaba, yayin da bugun zuciyarta ya ƙaru. Sai da ya sakanni yana kallonta, tana mai cuno kumatu cike da tsiwa take mayar masa da martanin kallon, don kuwa Zainab tsoro baya hana ta rashin kunya. Malam, da Allah ka buɗe min gate, ka zuba min namujiya baka taɓa gani na ba ne? Ga mamakinta sai ko ya buɗe. Shigan nan dai da ta gan shi jiya da daddare ita ce dai a jikinsa. Goron ma bai aji ba, tana riƙe a hannunsa na hagu. Hannunsa na dama kuma riƙe da rediyo yana jin labarai. Ko kallonsa bata ƙara yarda ta yi ba, bare su haɗa idanu. Kai tsaye ta wuce ciki kamar yadda Bubu ya ce ta yi. Addu'a take Allah ya rufa mata asiri kar ta haɗu da Isa ko Jauro. Sa'ar da ta yi da an idar da asuba suke koma su yi baccin su tun zuwan Usman gidan. Shi kaɗai suke bari da gadin safe. Karnuka kuwa ana kiran sallah farko ake ɗaure su. Dan kar su damu masu sallah a masallacin gidan da haushi, duk da dai ta waje masallacin yake. Sai da ta ƙurewa ganinsa, zuciyarsa cike da tunani kala-kala, wanda duk ya so ya cire daga zuciyarsa ya gagara, sannan ya mai da gate ɗin ya rufe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka Allah ya jarabci malam da ya kamar yadda yake jarabta salihan bayansa cikin ikonsa. Ya Allah ka kare malam daga sharrin wannan bingel ɗin. Cewar shi a zahiri, yayin da ya koma mazauninsa a kan benci. Ya gishingida yana mai ci gaba da sauraron labaran shi a tashar BBC Hausa. Cikin sanda takalmanta a hannu take tafiya, ta cikin kicin ta bi ta shiga falon. Dab da za ta ƙarasa ɗakinta ta ji murya Halitta ta da kido don kunnanta. Ya kura, daga ina kike? Jiki na rawa ta saki takalman suka zube ƙasa. Kallon Halitta take tana mai waige-waige daga ko ita kaɗai ce. Ita kaɗai ɗin ce sanye da hijab har ƙasa. Hannunta riƙe da carbi don Halitta ba ta koma bacci bayan sallah asuba. Zama take ta yi zikiri da addu'o'i har gari ya waye, rana ta fito. Sannan ta shiga kicin ta taya iya abin karin kumallo. Ta fito za ta kicin ɗin kenan suka yi kicibis da Zainab tana sanda za ta shige ɗakinta. Wata irin sassanyar ajiyar zuciya ta saki. Tana mai duban Halitta murya ƙasa-ƙasa ta ce, daga ina kuwa? Daga exercise mana. Exercise tun ƙarfe 4:45 na dare ya kura. Ki ji tsoron Allah. Ami ta turo ni tashin ki sallah ya kura. Na san ba gidan nan kika kwana ba. Daga ina kike? Halitta ta ƙara tambaya tana mai tsare ta da idanu. Daga yawon ta zubar nake, ko kina da yadda zaki yi ne? Kina da abin yi ne? Kuma Allah ya mana katanga ƙarfe da saidawa. Kafin Halitta ta bata amsa ta yi saurin kwasar takalmanta, ta yi wuf ta shige ɗakinta. Jimtai tana maimaita kalaman Zainab cikin ranta. Daga yawon ta zubar nake, ta ƙara maimaitawa. Shin anya kuwa shirin da nake akan abin da Yakura take Allah ba zai tambaye ni ba? Ko dai Ami zan faɗawa? Ko da yake idan har na faɗawa Ami kamar na faɗawa Daɗi ne. Allah kaɗai san halin da Daɗi zai shiga muddin ya sani. Allah ka ga zuciyata, Allah ka mana magani. Kicin ta wuce. Ganin iya har lokacin bata fito ba sai ta wuce ɗakin iyan ta gani ko lafiya. Zainab ko tana shiga ɗaki ban ɗaki ta shige ta yi wanka. Fitowarta daga wanka ta tarar da Ami tsaye a tsakiyar ɗakin. Abanka da mara gaskiya sai da zuciyarta ta ɗanyi rawa. Tana kama kama ta ce, Ami, au, ashe ke ce? Ni ce, jikin yayi sauƙi kenan? Ai na turo Halitta ta tashe ki sallah da asuba. Eh, mun haɗa ai. Ta yi saurin katse ta. Kallanta Ami take kamar mai nazari. Kafin daga bisani ta ce, me kike cewa ne? Kamar ya kun haɗu? Zainab na so sakiya ta ce, a'a, ina nufin na ganta.
Da ta zo ta tashe ni, eh, ta tashe ni ɗin. Oh, to, ni ce min tai bata ganki ba, tana tunanin kin tashi tuni har kin shiga toilet. Eh, ina toilet ɗin na ji shigowarta, haka nake nufi Ammi. Kai Ammi ta gyaɗa, sannan ta ƙara da ya ciwon kan. Ciwon kai? Oh, alhamdulillah, na samu sauƙi. Ina kwana Ammi? Cewar Zainab yayin da ta zauna a bakin gado. Allah Allah take Ammi ta fita ko ta samu gaban ta ya bar faɗuwa. Lafiya lau alhamdulillah. Ashe ba mu gaisa ba. Allah ya ƙara sauƙi. Sai ki maza ki fito mu karya ko? Wallahi Ammi ba zan iya cin abinci yanzu ba. Wani irin bacci nake ji. Rabona da bacci tun jiya da safe. Kin san bacci ba a cin bashinsa. Tana mai dubanta cikin nazari ta ce wannan baccin naki kuwa anya ya kura. Me hana ki baccin? Nan fa na shigo na tarar kina bacci. A'a, wai ina nufin ban yi isasshe ba ne. Ina yi ina tashi ne saboda ciwon kan. To Allah ya sauke. Ki daure dai ki ci wani abu kafin ki kwanta. Zainab ta ansa mata da to. Dan dai kuwa ba ta da burin da ya wuce Ammi ta fita, ta samu ta ji haƙarƙarinta akan katifa. Helai kuwa, tana fita komai bata ida shafa ba, ta ɗauko wata 'yar riga iyaka gwiwa ta saka. Ba batun sallah asuba ta bi lafiyar gado, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana. Zainab ta kasa haƙuri da club ta bari sai ta koma makaranta kamar yadda ta saba. Saboda sabon saurayinta Mike shi ne ke zuwa ɗaukar ta ya dawo da ita. Ba komai ne ba ta lasisin shagalin nata ba, face shawarar Mike da ta bi na ta siye ɗaya daga cikin mai gadin su. Cikin masu gadin uku ta san Isa da tsatsauran ra'ayi, ko da wasa ba zai amince da ita ba. Usman kuwa shi tsoronsa ma take. Da haka sai ta kama Jauro ta riƙe gam. A kulle yau takan tabbatar da ta masa alkhairi na safe daban na yamma daban. Da haka ta samo hanyar shawo kansa. Ta masa ƙarya akwai ƙungiyar bita karatu da suka haɗa ne ita da 'yan makarantarsu da ke zaune a Kano kafin su koma makaranta. Amma da daddare ake yi. Tana tsoron kar ta faɗa su Amine su hana ta gaba ɗaya. Shi yasa ta yanke hukuncin tana bi ta bayan ƙasa har su koma makaranta. Duk da Jauro ya san maganar Zainab yashashen zance ne, da ke ido a kwabo ne, da ta bashi sai ya sa hannu ya karɓe. Idan dare yayi sai ya tabbatar Usman da Isa ba sa kusa sai ya buɗe mata ƙofa. Haka idan ta dawo shine yake buɗe mata. Duk wannan hidimar da ake akan idanun Usman, don yana ɗauke kai har ya gaji wata ranar Juma'ar yamma, ana saura sati ɗaya malam ya dawo, Usman ya samu Jauro kishingiɗa a ƙarƙashin bishiya yana shan rake. Don kuwa tun da Zainab ta fara bashi kuɗi, kullum cikin kuɗi yake. Sallama ya masa tare da zama kusa da shi. Ta yin raken Jauro ya masa bayan ya amsa sallama. Usman na mai godiya cikin maganarsa mai cike da nutsuwa. Yanayin yadda yake fito da kalmomin Hausa daga bakinsa shine zai ƙara jaddada maka kasancewarsa na Bafulatani. Ya ce alhamdulillah, na gode Jauro, ka sha rakenka. Dama akwai 'yar magana da nake so mu yi da kai. To madalla ɗan cira ne, da me ka zo? Cewar Jauro bai fasa shan rakensa ba. Shiru ne ya biyo baya, kafin daga bisani Usman ya ce ka yi haƙuri zan maka shishigi. Wala Allah za ka fahimce ni. Jauro na furzar da totuwar rake daga bakin sai ce ina sauraron ka. Zancen fitar dare da bingil ɗin nan ke yi, ɗiyar wajen malam. Cikin halin ko in kula Jauro ya ce menene naka a ciki? Akwai. Malam ya ba mu gadin gidansa bisa amana. Ni da nake gani ina ɗauke kai ba tare da na faɗa mahaifinta ba, ina da alhaki. Bare kuma kai da kake ba da gudunmawa Jauro. Jauro ya tashi zaune yana faɗin oho, ashe dai kana gani, kuma ka san kana da alhaki. Tun da kake gani baka san kana da alhaki ba sai yanzu da kaga ina samu ko fillo. Ni za ka yi wa halinku na fulanin daji ko? Ɗan baƙin ciki. Usman ya dafe kai ya ce ya ilahi, baka fahimce ni ba Jauro. Ba don komai yasa ban iya fuskantar malam da wannan batu ba, sai don kunya da nauyinsa da nake ji. Da wani ido ko baki zan iya kallon malam na ce masa diyarsa na haura katanga, ko kuma duk dare ana zuwa a ɗauke ta a daha da ita da safe. Ɗan sa ido, da idon da bakin da ka zo tunkara ta da shi yanzu mana. Yarinya na fita bita digiri ɗinta da take a jami'a? Ko da yake kai fa ko zo an kashe ka da turanci baka sani ba, bare ka san wata kalmar digiri. Kai Allah ya raba mu da jahilci. Do zuciya irin ta Usman sai ya tsinci kansa da murmushi. Kana ya ce banda cin fuska mana Malam Jauro. Na zata za mu iya samun fahimtar juna ne, shi yasa mu hannatan kare ka da magana. Amma tunda abin naka haka ne, Allah ya baka haƙuri. Ni kuma na taimaka da amin. Eh, amin. Kuma Allah ya raba mu da munafukai da 'yan bakin ciki. Usman na murmushi ya amsa da amin. Sannan ya tashi tare da yi wa Jauro sallama, duk da bai ji daɗin yadda Jauron ya kasa fahimtar shi ba. San bai riƙe shi a rai ba. Shi dai fatansa Allah ya bashi ikon kawo ƙarshen wannan masifar da ke faruwa a gidan malam. Duk da kamar yadda Jauro ya faɗa bai san digiri ba, amma koma menene wannan digirin, in dai haka ake yin sa to lallai ba alkhairi ba ne. Yayin da Usman ke ƙoƙarin neman mafita akan ibtila'in da ke faruwa a gidan malam, ita kuwa halitta soyayyar Usman ce ta samu wajen zama a cikin zuciyarta.
Zaune suke a falo, sun gama cin abinci kenan suka zauna zaman hira. Falma sanye da atamfa koriya ɗinkin doguwar riga, Halitta kuwa ƙananan kaya ne a jikinta, riga da suke jajaye, kanta ɗaure da jan mayafi. Ni kuwa Halitta ina mamakin yadda kike ƙaunar Usman ɗin nan. Don kuwa sai dai na kira shi ƙauna, don ya fi ƙarfin so, cewar Falmat yayin da yanayin fuska take gazgata lafazinta. Sassan ya ajiye zuciya Halitta ta sake kafin ta ce, daga Allah ne Falmat, ni dai kawai ki taya ni da addu'a. To zan taya ki, amma duk ran da Ami ta san Usman kike so Halitta. Amin, not just Usman o, but mai gadin gidan nan, wallahi akwai ƙura. Shh, Halitta ta katse ta tana mai yin ƙasa da murya ta ce, ke fa matsala ta da ke Falmata hands free. Ki rufa min asiri kar Yakura ta ji. Ji kuma na nawa? Da sauri suka jiyo suna kallanta. Babu wanda ya san shigowar ta bare su san adadin mintunan da ta yi tana sauraron su. Sanye take cikin baƙin material, doguwar riga ta yi ɗaurin nan da ake kira ture ka gatsiya. Idanunta akan Halitta wacce har ga Allah bata so magana ta je kunnenta ba. Ta ce, yanzu ke Halitta ki rasa wanda zaki so sai wannan mai gadin? Yo to menene abin so a wannan ƙazamin bafulatinin? Hamma ta falgashi. Take Halitta ta fusata. Ita kuwa Falmata mamakin yadda aka yi Zainab ta ga hammata tashi take. Bata san sanda dariya ta ƙwace mata ba, wanda hakan ba ƙaramin tunzura Halitta yayi ba. Yakura bata kushe ba ta ƙara da faɗin, ke anya ko bakin wannan ya san brush? As in kafin ka san mutum, I first imagine things people do when they are in love. As in, can you imagine yourself with him? Like imagine ki san wannan daddagaggen bakin nashi. Wayyo Allah Ami. Falma ta saki ihu tana mai dariyar mugunta. Ita kuwa Halitta iya kulewa ta kule. A fusace ta ce, malama ina ruwanki? Kin manta ba kiss ba, abin da ya fi kiss. Idan ma auren shi ne zan yi ina ruwanki? Tana mai ɗaga hannu sama yayin da ta zagaya ta shigo falon sosai. Kujerar da ke kusa da Falma ta zauna sannan ta ce, babu fa, babu ruwana ko kaɗan. Au, kin san abin da ya fi kiss ashe. Yo ai na zaci ustazancin naki ya hana ki sani. Sha, it's your life, bari na ja bakina. Alhamdulillah, tunda kin san haka, da fatan zaki aiki da shi. Ke fa ba kunya gare ki ba Halitta. Zainab ta katse ta cikin tsawa. Ta ƙara da karki ga kin yi tsawon ƙafa, wallahi ina iya doke ki, mara kunya fitsararriya. To sarkin tsiwa, tun daga ɗaki nake jiyo hayaniyar ku. Anya Yakura, ke da waye kuma? Ammi ce, wacce ihun Falmata ya sanya ta fitowa da sauri tana tambaya. Babu komai Ammi, Halitta ta faɗa, gudun kar Yakura ta mata tona asiri. Ilai kuwa sai cewa ta yi da komai fa Ammi. Ai dai a gaban ki wannan yarinya ta gama azarbaɓi da rawar jiki wajen jaddada bayani akan wannan ɗan Boko Haram ɗin. To dai ruwa baya tsami banza. Gashi nan na ji tana magana son shi ya kama ta. Ta ƙarasa magana tana yar dariya tare da girgiza kai. Daga Falmata har Halitta mutuwar zaune suka yi. Sun san Zainab ba ta barin zance, amma ba su taɓa zaton za ta tona Halitta asiri haka nan kara zuba ba. Amina dariya yaƙe take faɗin, ke kuwa Yakura ba dai zolaya ba. Ina Halitta ina kula wani ɗa namiji, har kuma ki ce mai gadi. No wanda na jiyo ku tun daga ɗaki. A'a, ni ma ban goyi bayan wannan wasan ba. Ato, Ammi ke dai kya faɗa, cewar Falmata tana mai fatan rufe asirin Halitta. Zainab kuwa bata damu da irin saƙon da Halitta take aika mata ta ido ba. Sake cewa tai, wallahi Ami ba wasa nake ba. Halitta soyayya take da mai gadin gidan nan. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cewar Ami tana mai tafa hannu cikin tashin hankali, tana kuma duban Halitta, wacce ita ma ɗin kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da damuwar da ta shiga. Halitta, me nake ji haka? Wannan wani irin mummunan labari nake ji Halitta? Duka tarbiya, kulawa da soyayya da muke baki? Abin da zaki saka mana da shi kenan Halitta? Tuna hawaye shiga fita daga idanun Halitta. Tana girgiza kai take faɗin, a'a Ammi, wallahi ba haka ba ne Ammi. Cikin bambami Ammi ta ce, ba haka ba ne ubanki ne? Yi min shiru. Wallahi kin bani kunya, kin yi asara Halitta. Yanzu idan malam ya ji wannan tozarcin da cin amana ya kike tunanin zai ji? Dama aka ce tsintacciyar mage ba ta mage. Haka nan mutum daga sama ya zo gidan nan ya karɓe shi, har da bashi wajen kwana. Gashi nan zai masa sakayya ta hanyar hure masa kunnen ya. To ai kuwa zaman shi a gidan nan ya zo ƙarshe. Jan Amina batun zai bar gidan wani daɗi ya mamaye Zainab, don kuwa burinta kenan. Ato, ai tun da na fara ganin sa na san ba za a wanye lafiya da shi ba. Na yi magana a ce na fiye kyamar 'yan ƙauye, ga dai irin ta nan. Cewar Zainab tana mai ɗaga kafaɗa tare da saukewa. Falmata ce ta sa baki. Ami baki fahimta ba, wallahi ba haka ba ne. Shi wannan bawan Allah san bai ma san Halitta tana yi ba, bare ma ya hure mata kunnen. Ba soyayya suke ba fa. Shi ne nake tsokanata da shi, amma babu komai a tsakaninsa Ammi. Ka ji wani shashashen zance, idan babu rami me ya kama magana rami? Ami ta tambaya a fusace. Inda Zainab ta taya ta da ato. Halitta kuwa ta ma kasa magana sai hawayen takaici da ke gangarowa daga idanunta. Allah Ammi da gaske nake faɗa miki, in kuma a kira shi ki tambaye shi ne sai a kira shi.
Shiru ya ɗan biyo baya na 'yan sakanni. Zainab sai addu'a take Allah ya sa kar Ami ta yarda da zancen Falmata a cikin zuciyarta. Jin abin da Ami ke faɗi ne sanya ran Zainab yin baƙi. Tana mai ajiyar zuciya take faɗin, to ni fa in ce, jini na ba zai taɓa son mai gadi mara asali ba. Haba, har na ɗan ji sanyi a cikin raina. To wallahi kan na sake jin maganar nan ko da wasa. Tana mai duban Halitta ta ƙara da, ke kuma Halitta, na ƙara jin maganar mai gadin nan a bakinki sai na saɓar miki. Kai Halitta ta gyaɗa kafin ta tashi ta fice daga falon. Don kuwa gani take muddin ta ci gaba da zama, zafin rai zai iya sa ta tona Zainab asiri akan yawon daren da take. Ita ko ba ta so ta biye mata garin ramuwar gayya su jawa mahaifinsu matsala hawan jini. Wai, lallai da akwai ƙura. Ga dukkan alamu dai Ami ba ta son talaka. Ga kuma ita ta kamu da son mai gadi. Koya wannan al'amari zai kaya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.